Assalamu alaikum warahmatullah. Za ka kwashi bayanai a duk wayar da kake so, kama daga wayar budurwanka, wayar ƙanwarka, ƙananka, matarka, da dai duk irin wayar da kake so ka ɗibi bayananta, za ka iya ta cikin wannan application. Da haka muke sanar da 'yan uwa, wanda bai subscribe ba ya je ya subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, sai ya zaɓi all. Hakan shi zai baka damar da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. A application ɗin da za mu yi amfani da shi a Play Store za mu je mu ɗauko shi. Don haka mu je mu fara. Mun zo cikin Play Store, kai tsaye za ka taɓa gurin searching. Bayan ka taɓa gurin searching, so za mu rubuta Phone Leash. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito a nan gurin, sai ka taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, kai tsaye za mu buɗe. Bayan mun buɗe, zai kawo maka wannan fuskar, sai ka bashi allow, sai ka sake bashi allow, sai ka sake bashi allow kenan. So bayan ka gama bashi allow, zai kawo maka wannan fuskar, ya ce "Let get set up, shall we next?" So bayan abun taba kenan, so za mu zo wannan gurin, sai ka taba agree. Bayan ka zo nan wannan fuskar, zai tambaye ka a nan sama kenan, ka saka email ɗin da kake so ya ringa tura maka a bayanan kenan, ko kuma ka saka number da zai ringa tura maka. Ma'ana idan email kasa, za a ringa ɗaukar data a wayar da kake turawa saƙon. So idan kuma number ne, za a ringa ɗaukar kati a cikin wayar. Don haka za mu saka email kenan mu. So bayan ka saka email kamar yadda kuke gani, so za ka zo ka yi next. Bayan ka yi next, a nan gurin ya ce incoming message, ma'ana message ɗin da aka yi kana so a turo maka shi. Sannan kuma da message ɗin da za a yi shine kenan na ƙasa, outgoing message, so shi ma za a tura maka. Ka saka keyword kenan, ma'ana ka shiga a yadda za a, ma'ana sai ka rubuta kalmar da zai amfani, ma'ana za a iya tura maka da shi kenan, kamar ka ce "turo min" ko kuma ka ce "send me". So ya danganta dai ga yadda ka saka. So amma dai mu bari mu sa "send for me" kenan. So bayan ka sa, sai ka yi wannan tick din, sai ka koma ka zo ka yi wannan tick. Bayan ka yi tick, sai ka zo ka yi next. Bayan ka yi next, so ya ce kana buƙatar a turo maka saƙon duk da take yin chatting a WhatsApp, ma'ana daga na private har zuwa na group. So sai ka ce eh, kawai kana buƙatar, sai gaba ɗaya. Bayan ka zo nan gurin notification access, so za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai baka damar da za ka shigo nan gurin. Bayan ka shigo, sai ka zo ka kunna wannan, sai ka bashi allow. So bayan ka yi, sai ka koma baya. So sai ka zo ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, kamar yadda kuke gani, so nan gurin ya tambaya, ya ce a miss call ma kana so a turo maka bayanansa, da kuma kiran da aka yi ya shigo kana so a turo maka, sannan kuma da kiran shi mai wayar kenan, duka kana buƙata. Sai ka zo ka yi tick gaba ɗaya. So bayan ka gama, sai ka yi next. Bayan ka yi next, so nan sun tambaya, ya ce a kamar wanne lokaci kake so a ringa turo maka bayanan, daga lokacin da kake caji, ma'ana wayar take caji full, koko lokacin da wayar ta yi shut down kake so ta turo maka bayanan, koko a lokacin da batiri ya yi low a wayar. So duk wanda kake so sai ka zaba. In kuma gaba ɗaya ne, sai ka tick gaba ɗaya. So sai ka yi next. Bayan ka yi next, sai ka zo ka sa a password kenan da za ka yi amfani da shi. Misali, sai mu saka password ɗin da muke so. So sai ka zo ka yi next. Bayan ka yi next, sai ka rubuta adadin nambobi nawa, wayoyi nawa kake so a ringa turo maka bayanansu. So kawai a nan wurin zaka zo ka rubuta kamar da kuka ga mun taɓa. So zaka rubuta sunan wance ko wane ko wance da sauran dai abin da ya kamata, sai ka tsara kamar na mutum huɗu. So sai ka zo ka yi. Bayan ka yi next haka, so sai ka zo ka sa wannan, ma'ana so ka yi amfani da contact ɗin da kake so a nan gurin, ma'ana idan contact ne ko kuma email kenan. So sai ka zaɓa a email ɗin da za a ringa tura maka bayani kenan kai tsaye na shi, na ita wannan number kenan na wayar da kake amfani da ita. So sai ka zaɓa. So bayan ka zaɓa, sai ka zo ka yi wannan tick ɗin, ma'ana individual personal use of any sort kenan. This including forwarding between personal and work phones. So sai ka yi next kenan. Bayan ka gama, sai ka zo ka yi check here to finish. So yanzu already Nan gurin gashi application din ya kama aiki kamar yadda kuke gani. So idan har kana ganin cewar shi mai wayar zai iya ganewa cewar ana amfani da ita wannan ko bata, za ku idan muka jawo, gashi nan ya fara yana turawa a email din da muka saka a ciki kenan. So don haka a yadda baka so shi mai wayar ya gane cewar ana ɗaukar wasu bayanai daga cikin wayarsa, so nan gurin zaka zo sai ka danne kan wannan gurin kenan. Bayan ka danne, za ka ga nan gurin gashi ya fi alama nan, sai ka taba shi. Bayan ka taba, za ka ga alama ta notification a nan gurin kenan. Bayan ya fito kamar haka, sai ka taba gurin notification. Bayan ka taba gurin notification, so kana zuwa za ka ga wannan alamar ta notification yana haska, so sai ka cire shi, ma'ana shi wancan din zai fita daga nan gurin. So bayan ka gama nan gurin, shikenan, already gama. Yawa na muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku manta da Allah subscribe, liking, share. Sai mu tara a bidiyo na gaba.